Malam Ibrahim Garba Wala, kana ɗaya daga cikin masu kare haƙƙin bil'adama da kuma tabbatar da cewa an yi gaskiya wajen shugabanci a Najeriya. Yanzu haka Bankin Duniya ya amince da buƙatar Najeriya na ba ta dala miliyan 300 domin amfani da su wajen inganta rayuwar mutanen da rikici ya raba da mahallansu a yankin arewacin ƙasar da kuma waɗanda suka ba su matsuguni. Ko me za ka ce akan wannan gagarumin kuɗi da Najeriya ta samu?
To a wannan za mu ce godiya ya tabbata ga Allah kuma ya tabbata ga wato ita Bankin Duniya da ta yi wannan nazari na ganin yadda halin da waɗannan bayin Allah al'ummar Najeriya wanda a dalilin rashin tsaro suka fada cikin halin tashin hankali, suka rasa gidaje, suka rasa rayukansu, suka rasa duk abubuwa da ɗan adam ke mora ta rayuwa. Suka ce to bari su sa fuska na wato tausayi na su ga yadda za su ɗan tallafa a taimaka. To alhamdulillahi, wannan abu ne da muke fatan manya-manyan bankuna, ko da na Afirka ne, ko da na duniya ne, ko da na cikin gida Najeriya, ko da bankuna ne na 'yan kasuwa, su ma su ɗauki wannan salo, saboda fitinar da take ƙasa arewacin Najeriya a dalilin rashin tsaro wadda ya kawo yunwa ko yake addaban al'umma gaba ɗaya na wannan yanki da ma Najeriya gaba ɗaya, ya kai a ta da ma asusu ta musamman saboda neman yadda za a yi ko da magunguna ne a riƙa sayan su ana kaiwa, ko kuma yanayin abinci na yara ƙanana. Kada mu manta, nan kwanan nan Doctors Without Borders suka yi saurin fitar da wasu ba alƙaluma na hasashe ba ne, suka fidda alƙaluma na gaskiya na cewa sun tabbatar akwai sunaye, akwai sunayen iyaye, akwai sunayen muhallan da suka fito, wato communities ɗinsu, akwai sunayen yara waɗanda suke fama da ciwon yunwa. Ka gane? To ashe kuwa mun san cewa magana ciwon yunwa ba wani abu ba da ya kawo shi illa waɗannan abubuwa na da ya shi abu guda biyu: rashin tsaro da tsananin wato irin policies, tsare-tsare na gwamnati wadda suka ta zo da tsanani, musamman cire tallafi da ake bayarwa na abin da ya shafi man fetur. Wannan ya sa rayuwa ya yi tsanani saboda hauhawan farashin komai da kayan abinci da magani da ma duk abin da ɗan adam ke buƙatar sa, komai ya haura ninkin ba ninkin ba ninkin ba ninki. Shi yasa kaga muke maraba da wannan, amma ba nan gizo ke saka ba.
A ƙarƙashin wannan tsari ko kuma yadda za a kashe waɗannan kuɗaɗe, ita gwamnati ta ce za a yi amfani da su ne wajen inganta rayuwar waɗannan 'yan gudun hijira da waɗanda suka tsuguna da su domin ganin sun daina dogaro da agaji da zummar ganin sun tsaya da kafafuwarsu.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ka sa abin da suka faɗa za su yi. Ya Allah, ka kawar da tunaninsu, ka ba da natsuwa da imani da za su iya yin abin da suka ce za su yi. Wato muna da fargaba, Malam Bashir. Fargaban da ake da shi shine idan aka yi waiwaye wadda aka ce adon tafiya. Wato akwai misalai da dama na daga cikin gida kasafin kuɗi da ake yi da sunan za a aiwatar da ayyuka. Daga waje a ce maka irin kuɗaɗe wanda a ce gwamnati sun ta amso da sunan kuɗaɗen da aka sace ko aka yi badakalarsu aka dawo da su. Misali zan baka da irin kuɗaɗe da aka karɓo da sunan tsohon shugaban ƙasar soja lokacin, wato Janar Sani Abacha. Yau kuɗaɗen nan wa za ka tambaya ka ce ina aka shigar da kuɗaɗen nan? Kai, ita kanta tallafin da aka cire ya jawo mana wannan fitinar, ita kanta yanzu kiyasin nawa aka aje ko nawa aka tattara ko nawa aka tara wannan asusu, ina aka yi da kuɗin? Wannan gwamnatin fa matsalar da muke da shi, abin da ya haifar da fargaba shine shi kansa shugaba Tinubu ya ce ba zai binciki kowa ba, musamman abin da ke kawo rashin tsaro. Ka tuna cewa da bakinsa, ko Google ka shiga za ka iya ɗauko labaran nan, 'yan jaridu irin ku da kafafen jaridu sun kawo cewa shugaba Tinubu ya ce ba zai binciki general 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 na sojoji ba. Dan me?
To idan ko ba zai bincike su ba, kaga ko yana gaya mana cewa shi gwamnatinsa ba za ma ta binciki kowa ba kenan, tunda wannan fitina ita ce fitinar da tafi kowanne tashin hankali, wannan rashin tsaron nan ita kuma take haifar da duk abin da ka sani na rashin jin daɗi, ita take hassasa ta.
To kamar ta wace hanya ku kuke ganin ya dace a bi wajen ganin waɗannan mutane da ake yi domin su sun ci gajiyar waɗannan kuɗaɗe?
Yawwa, to so samu tsakani da Allah, na ɗaya tukuna akwai ƙididdiga da aka yi, ko kuma ce maka akwai rijista na waɗanda ke cikin wannan hali, waɗanda suka cancanci a taimaka, muna da rijista. Kaga ya kamata a ce gwamnati akwai ma'aikatu da dama a ƙarƙashin ma'aikata, wato Ministry ta Humanitarian. Ya kamata akwai database, akwai record na waɗannan mutane wanda an san su, ko da sun hijira ne daga ƙauyukan suka shiga wani waje, a san ita database ɗin tana bin su, ko kuma akwai alƙalumar da take bin ina suka je, saboda idan taimako irin wannan ya taso za a iske su, a san jihohin da suka shiga. Yanzu mutum nawa suka bar Zamfara, suka bar Sokoto, suka bar Katsina ko Kebbi suka shiga Kano, a ina suke a Kano? Ka gane ina waɗanda suka gudo daga daji, communities na ƙauyuka wadda wato mahara suka afka musu, ina na 'yan Benue, ina na 'yan Plateau, ina ana da record? Babu record. To kamata da akwai record, da kaga abin da za a yi, sai a kafa kwamiti na musamman. Kwamiti na musamman, kada ita gwamnatin tarayya ta ce a'a, za ta yi amfani ne da ma'aikatar da ta saba ko jiha, saboda ma'aikatun nan na ƙarƙashin gwamnati yawanci waɗanda ake ba wa riƙon mukaman nan za ka ga cewa 'yan siyasa ne na jam'iyya kaza, waɗanda su kuma bisa tsarinsu da tunaninsu ba sa ga maciji da duk wani wanda yake ba ɗan jam'iyyarsu ba. Su kaga ko aka ba wa kura fiɗa, ai magana kuma Allah na tuba, sai irin abin da aka gani kawai. A gaskiya abin da za a yi shine let there be transparency, a fito da komai a fili, a ga yaya kuɗin nan daga naira 1 har ƙarshen kuɗin nan gaba ɗaya me aka yi da shi.
To kamar ku ƙungiyoyi, wacce rawa ya dace ku taka wajen ganin cewa an yi gaskiya cikin wannan lamari?
To rawar da za mu taka shine mu yi aikin da 'yan jaridu suke yi. Idan kuka haska mana aka ja hankalinmu a ƙungiyance, za mu yi taron gaggawa na ƙungiyoyi daban-daban na sa kai, mu ce tabbas a sa ido a wannan, kuma ba ma sa ido ba, a yi taron gaggawa da mu da 'yan jaridu, a sai da matsaya guda na cewa muna son tabbas kuɗin nan tukun hannun wa yake, muna so a sani wani tsare-tsare suka bijiro da shi wanda za su yi amfani da shi, su ba mu daman mu duba mu gani idan akwai mutum guda ko kuma ƙungiya guda ko ofis na wani gwamnati guda da ba a yarda da shi ba, ba a yarda da irin rekod ɗin da ake da shi na riƙe amana ba, za mu fito mu ga duniya mu ce so dole a soke kaza ko a soke wane. Wannan shine irin yunkurin da za mu yi. Sannan kuma za mu ci gaba da bin, mu ma za mu ba su alƙaluma ko ƙididdigan mutane da suka bar ƙauyukan su suka shiga wasu aji. Akwai ƙungiyoyi irin namu da su kuma suka mai da hankali akan irin wannan ƙoƙari. Wannan shine.
Malam Ibrahim Garba Wala, mun gode sosai da wannan dama da ka ba mu.
Ina godiya Malam Bashir, kuma ina wa wannan gidan rediyo mai albarka fatan alkhairi.